ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى أنت
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai albarka a wannan lokaci mai tarin albarka. Yau ma kamar kullum kun rubuto tambayoyinku a wannan shiri mai albarka na auratayya. Insha Allahu malam kuma shirye yake domin ya amsa wannan tambaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To mai tambaya ta farko tana tambaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Malam, tambaya ta shine, na yi aure shekara 6 da mijina. Alhamdulillah, to muna zaune, amma waɗansu daga cikin halayyar tasa kamar ba na musulmi ba. Baya yin sallah, yana shan giya, sannan baya fidda zakka sai ya ga dama. Wanda na san yana yin sallar juma'a ce, amma shi ma ba ko da yaushe ba. Duk wata mu'amala ta kirki kuma ɗan janibin yana da ƙoƙari, kyautatawa iyaye da 'ya'ya da 'yan uwa da ni kaina, da sutura da shauran abubuwa. Sai dai wata matsalar da na faɗa ciki a kanta shine, ina da aiki. Akwai daga cikin wurin aikin namu akwai wani abokin aiki na, muka fara soyayya da shi, har abin mara daɗi ya faru tsakanina da shi, shine na yi zina, wa iyazu billah. Na yi nadama, na yi kuka a bisa abin da na aikata. Na zo na gaya wa mijina don kan ci amanarsa, ya ce ba komai, ya yafe mu. Tambaya ta a nan shi ne, wannan tuban da na yi shi kenan ko akwai wani abu? Sannan kuma yanayin halayyarsa tana nan fa bai canza ba. Malam, ya maganar aurenmu da shi? Duk lokacin da na yi masa magana sai ya ce in ƙyale shi, ba ruwana, kabarinsa daban nawa daban. Malam, ya abin yi?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Addini babuka ne daban-daban.
Na'am.
Akwai babin da ake kiransa babul aqidati wat tauhid wal iman.
Haka.
Wato babin da ya shafi aqidan mutum da imaninsa da kuma tauhidinsa, ma'ana haƙoƙin Allah da haƙoƙin lahira, kamar yadda da annabta da yadda da Allah da kuma yadda da makoma shine lahira.
Haka. Mm. Mm. Haka.
Sannan akwai babin ibada.
Haka.
Babin ibada ɗin nan kuma ya shafi sallah, azumi, zakka, haji da sauran ibadu.
Mm. Mm.
Wata ibada ɗin ƙalbiya ce kamar babin imani, wata ibada ɗin badaniya ce kamar azumi da sallah, wata ibada ɗin maliya ce kamar zakka da sadaka, wata ibada ɗin kuma wato murakkaba ce minal mali wal badani kamar haji da ake ba da kuɗi kuma aje a yi.
Haka. Haka. Mm. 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 Haka.
To sannan akwai babi na uku shine babin akhlaq.
Mm.
Shine mutum ya zama mai gaskiya, ya zama mai amana, ya zama mai tausayi, ya zama mai jarumta, ya zama mai cika alkawari, siffofi dai da ake buƙata musulmi ya cika su waɗanda suke tare da cikon musulunci.
Mm. Haka.
Sannan akwai babin mu'amala ta zamantakewa, mutum ya kyautata mu'amala tsakaninsa da Allah, ya kyautata mu'amala tsakaninsa da iyayensa, ya kyautata mu'amala tsakaninsa da matansa da 'ya'yansa da maƙotansa da 'yan uwansa da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, da na nesa da na kusa, duk ya kyautata mu'amala tsakaninsu.
Haka. Mm.
Wani sai ka ga yana da ƙoƙari a babin farko, yana da sakaci a babi na biyu.
Haka.
Wani yana da ƙoƙari a babi na uku, yana da sakaci a babi na huɗu.
Haka.
To cikakken musulmi shine wanda ya inganta aƙidarsa, ya inganta ibadarsa, ya inganta mu'amalarsa, ya inganta halayensa.
Haka.
Abu da ke kawo irin wannan shine rashin bincike kafin a yi aure.
Mm. Haka.
Don wasu sun ɗauka kuɗi kaɗai ya wadatar, da mutum yana da kuɗi sai a ce ai shikenan ta samu mai arziki.
Ayya. Ayya.
Ko kuma da mutum yana da ilimi kawai sai a ce ai ta samu mai ilimi, ai babban malami ne, ko kuma ai babban profesa ko wani Dakta ne.
Mm. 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 Mm.
Shi kuma ilimi baya gyara halin mutum shi kaɗai, sai an yi aiki da shi.
Haka. Haka. Haka.
To sannan akwai kuma suna ga sarauta ce ko matsayin siyasa ko mukamin gwamnati shine ya isa ya wadatar da cewa mutum kirki ne.
Haka fa.
Da an ga irin waɗannan sai a wadatu. To kuma gaskiya waɗannan daban, kuma halaye na ƙwarai da kuma addini daban.
Haka fa. Mm. Daban. Mm.
Shi yasa malamai suke cewa lalle a matsa da yin bincike kafin a yi aure.
Mm.
Domin abin da ake gudu kada sai an yi auren wasu halaye da wasu ɗabi'o'i su bayyana wanda da an san da su ba ma za a yadda a yi auren ba.
Kuma waɗansu abubuwa su dinga tasowa. Mm. Mm.
Kuma an riga an yi aure, wataƙila an fara tara zuriya, kuma an zo an tarar mutum bai cancanci a bashi aure ba.
Mm.
Ka ce a raba aure a mayar da yara marayun ƙarfi, ka ce a zauna kuma ga wasu muhimman abubuwa da ba a cika su ba.
Mm. A ci gaba da cutuwa. Mm.
Wanda hakan ne kuma ya jawo ke kuma kika je ke ma kika tafka irin abubuwan da yake tafkawa din.
Na kurakurai.
Domin kika je kina da aurenki, kika je kika ci amana aure, kika je kika yi zina, wanda a ciki akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin ‘ya'yanki, akwai haƙƙin iyayenki, akwai haƙƙin mijinki, akwai haƙƙin musulunci ma.
Mm. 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 Mm.
To kin ga waɗannan abubuwan da kika yi duk marasa kyau ne.
Ya salam.
Amma wannan ba zai sa a ce mutum Allah ba zai yafe masa ba.
Mm.
Duk mutumin da ya nadama, wa shuruɗu taubatin nadamu ala ma fata, wan niyatu alla yauda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umrihi wa an yatruka al ma'asiyata fi sa'atiha.
Mm. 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 Mm.
Duk mutumin da ya nadama akan abin da ya aikata, sannan ya daina, sannan ya yi alƙawarin ba zai ci gaba ba, sannan kuma ya ci gaba da istighfari da cika sharaɗin tuba, sannan kuma wal hasanatul mahiya, yana yin ayyuka masu kyau da za su goge masa wannan ƙaton laifin da ya aikata, shagala da karatun Qur'ani da istighfari da hailala da addu'a da sadaka da qiyamul laili da ci gaba da kyautata halaye, to duk waɗannan za su jawo Allah ya kawo mafita kuma ya kawo miki sauƙi kuma ya ji kanki ya miki rahama.
Mm. Haka. Mm. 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 Haka. Allah.
To amma kasancewa halayen ba su canza ba, namijin kuma gashi in an masa wa'azi sai ya ce kabarinta ba, kaga ya nuna kenan kamar ya riga ya gamsu da waɗannan halayen cewa ba zai canza ba.
Shi namijin. Mm. Kabarinta daban, nasa daban. Mm. Haka.
To kin ga waɗannan gaskiya kina iya sanar da waliyanki domin a zo a zauna da waliyansa a ga me ya kamata a ɗauka.
Mm. Mm. Haka.
Domin ci gaba da hakan zai ci gaba da jefa ki a cikin halaka, kuma shi ma ya halaka kansa.
Haka. Haka.
Ƙarshe kuma ‘ya'yanku su zo su koyi irin waɗannan halayen, kuma ƙarshe a zo a ƙara gurɓata al'umma, wanda kuma kullum ana kira da a gyara, a tuba, a yi kuskure.
Mm. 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 Mm.
Ba wai yin laifi ba ne, a'a, kowa yana iya yin laifi.
Mm.
Mafi muni a cikin laifi kai ta maimaita shi har ya zame maka jiki, haka kasa bari, haka zo kana jin haushin mai wa'azi ko mai baka shawara akan ka bari.
Mm. Haka. Haka. Mm.
Amma kowa ya faɗa laifi sau ɗaya yana dama, ya kuskure, ya yi kuka, ya nemi gafara Allah, wannan su Allah yake wa gafara.
Haka.
Amma wanda ya mai da laifi al'ada, ya mai da laifi sana'a, ya mai laifi ya zame ma jiki, har ya zama ba ma ya son a ce ya bari, ko ma an ce ya bari kamar an fusata shi ko an gaya masa abin da baya so, to wannan shine hatsari.
Mm. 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 Haka. Mm. To Allah kiyaye mu. Da fatan mai wannan tambaya ta ji abin da yake akwai. Mai tambaya na biyu ce, Allah ya ƙara wa mara lafiya da nisan kwana masu albarka. Na saki matata saki ɗaya, har ya kasance ta gama idda ta yi wani sabon auren, sai na dawo da ita. Bayan na dawo da ita, to shine wani abin ya sake haɗa mu da ita, na sake ta. To shin za a irga da wancan sakin kafin ta yi wannan auren na tsakiya, ko kuwa a'a, sabon tunda idda ta shiga wani sabon auren ya shiga, sabon igiya ce ta abu?
To kaga ba wannan tambaya ya kamata ya yi ba, kamata ya tambayi yadda ba za a kuma yin sakin ba.
Mm. Haka.
Ba wai so ake ta yin sakin ha dinga ƙirga saura nawa ko nawa ya rage ko nawa aka yi ba.
Gaskiya ne.
Kaga kenan ba ku shirya zaman aure ba.
Haka.
Tunda yanzu kai ba tambayar da kake, malam na saki matata har ta je ta yi wani aure ta fito ta dawo guri na.
Mm. Mm. Mm.
To yanzu kuma ka ce za ka kuma sakinta ne ko ka sake ta?
Mm. Mm.
Don ka sake ta nawa za ƙirga?
Eh.
Ba so muke a ta ƙirga nawa aka sake ta ko saura nawa ba.
Sakin ba. Ya za a gyara.
So muke yi a daina ma yin sakin gaba ɗaya.
Haka.
In ya zama dole kuma a yi shi akan ka'idar da kowa ba zai nadama ba in an rabu.
Haka.
To kaga abin da ya kamata kai tambaya kenan.
Mm.
Amma mas'alar hadami wanda ake kira mas'alatul hadami, wanda idan mutum ya saki mace saki ɗaya ta je ta yi aure ta dawo, ko ya mata saki na biyu ta je ta yi aure ta dawo, shin wannan auren da ya ratsa ya rushe wancan sakin ko bai rushe ba?
Mm. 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 Haka.
Matsala bai rushe ba, yana nan.
Mm.
Miji sabo yana rushe saki uku ne kawai.
To.
Inda saki ɗaya ya mata, saki biyu ya na uku, shine Allah ce hatta tankiha zaujan gairahu.
To.
Idan mutum ya mata saki ɗaya, biyu, uku, sai ta auri wani mijin.
Mm. Allah.
Amma ɗaya yana nan, biyu ma yana nan, ko shekara nawa ne ta dawo ɗayan yana nan, in biyu ne biyun suna nan, har sai an kai uku.
To.
Shine ma fuqaha suke kira mas'alatul hadami.
Mm. To Allah ya samu dace. Mai tambaya na gaba yana tambaya yana cewa, ala gafarta malam, na ji wani malami babba Sheikh Salih Ibn al-Fawzan yana yin magana akan kafa'a, wato daidaito. Ya ce akwai abubuwa guda biyar: addin, almansib, alhurriya, as-sina'a, al-yasaru bil mal.
To shine nake neman ƙarin bayani akan waɗannan abubuwa.
To abin da ake kira kafa'a dai shine ya zama mutumin da zai auri mace sun zama tsarakun juna ko sun zama sa'annin juna. To menene tsaraku? Shin tsaraku ana nufin na shekaru? Sai aka ce a'a, mace tana iya auren wanda ya girme mata, shi ma yana iya auren wacce ta girme masa, kuma suna iya auren shekarunsu ya zo ɗaya. Da haka wannan ba kafa'a ba ce, wannan ba matsalarsa.
Idan an ɗauka na shekaru ne kenan. Na'am.
Kafa'a ta farko da musulunci ya fi damuwa shi ne kafa'a ta addini.
Na'am.
Ya zama dukkansu musulmi ne, shine kafa'a ta farko.
Haka. Na'am.
Kafa'a ta biyu ya zamo ɗaya ba fasiki ba ne,
Mhm.
don ba za ka ɗauki ‘yarka ka ba fasiki ba, kuma mutum yana sane ba zai zo ya auri fasika ba.
Haka. Haka.
Saboda haka shine ya zama akwai salaha, shine kafa'a ta biyu.
Mm. Mm.
Kafa'a ta uku ya zama akwai hurriya, duk da yanzu babu bauta, cewa ba ɗaya ba ɗa ba ne ɗaya bawa, zan ka dukansu ‘ya'ya ne, don kada wani ya wani gori cewa ɗayan bawa ne.
Mm. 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 Haka. Haka.
To wannan shi ma ana kiransa kafa'a.
Mm. Haka.
Sannan akwai kafa'a ta matsayi, duk da yanzu wannan ba kafa'a ce mai ƙarfi ba, inda yanzu mun ga talaka yana auren ƴan mai kuɗi, haka kuma ɗan mai kuɗi yana auren talaka, haka mutumin da baya cikin sarauta zai zo auri ƴar sarauta, haka kuma wanda yake da sarauta zai je aure wacce ba ta da sarauta, haka nan babban mutum mai matsayi zai auri wacce bata kai shi ba, ko ita ta auren da bai kai ta ba.
Haka. Mm. Mm. Ai talaka haka. Mm. Mm. Mm.
Da haka wannan ba kafa'a ba ce
Mm.
na abin nan.
Mm.
Sannan akwai kafa'a ta ilimi.
Mhm.
Ita ma yanzu kafa'a ta ilimi ba kasafai ake kawo ta ko ake ƙarfafa ta ba.
Mm.
Shine mutumin da yake da ilimi ya nemo mai ilimi, wacce take da ilimi ta auri mai ilimi.
Mm. Mm.
So dan mace ta auri mutumin da ba shi da ilimi sai ta rena shi.
Mm. Haka.
Kamar yadda kuma mutumin ya auri matar da ba ta da ilimi zai iya ilmantar da ita.
Mm. Haka.
Wannan ilimi yanzu ba matsala ba ne.
Mm.
Sannan akwai kafa'a ma ta wadata, wanda kaga yanzu wadata ita ma ba abin da mutum zai iya auro ya talaka yana da arziki, ko kuma mutum ya ɗauki yarsa shi yana da arziki ya ba talaka.
Mm. Mm. Haka.
Wannan shi ma ba za a ɗauke shi a matsayin wata kafa'a ba.
Mm.
Akwai kuma sana'a, shine aka kawo sana'a ɗin, cewa ya zama yana da sana'a yi.
Mm. Mm. Mm.
To kaga ba shi da sana'a, ai ba za a ɗauki aure a ba wanda ba shi da sana'a ba shi da aikin yi ba, domin zai zo akwai buƙatar ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da muhalli da sakan da maskan da kuma tufafi, duk ba zai iya mata ba, kaga dole a rena shi, ba zai iya riƙe matarsa ba.
Haka. Mm. Mm. Saboda ba sana'a gaskiya.
To kaga shine sa mala ya kawo sana'a, to tana ciki.
Gaskiya. Mm. Mm.
Sannan akwai kuma ce zama yana da hanyar samun kuɗi, ko kuma yana da ƙudura maliya ko ƙudura badaniya, yana da lafiya kuma yana da kuɗi ko yana da sana'ar da zai iya kawo mace abin da zai wadata ta.
Mm. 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 Mm.
To duk waɗannan wasu malamai suna ƙirga shi a cikin kafa'a, wasu kan kama ƙabila cewa ba Quraishi da wanda ba Quraishiya ba.
Mm. Mm. Mm.
Duk yanzu wannan an daina, saboda musulunci shine babban wato abu na farko. Wala mu'min wala abdun mu'minun khairu min mushrikin walau ajabakum.
Haka.
Kaga Allah ya ce bawa mumini ya fi alheri ko da shi wancan mushrikin wato ya ƙayatar da ku, tunda ba shi da tauhidi ba abin ƙayatarwa ba ne, tunda ba shi da kirki ba abin ƙayatarwa ba ne.
Mm. Mm. Haka. Mm. Mm.
Saboda haka wannan dai magana da muka koma cewa in za a yi aure mahimman abubuwa su ne guda biyar.
Mm. Haka.
Na farko, asalinsa daga ina yake, a san danginsa, a san iyayensa, a san inda ya fito, a san tasirin iyayensa a kansa, cewa mai jin magana ne, mai ganin girman manya ne, in wani abu ya taso wani ya masa magana zai iya gyarawa.
Mhm. Ko mara jin magana. Haka.
Sannan na biyu, yana da sana'a.
Haka.
Na uku, yana da addini, kyakkyawan fahimtar addini.
Haka. Mm.
Sannan yana da halaye masu kyau.
Mm.
Sannan a tabbatar da lafiyarsa da ingancin halayensa.
Mm. To Allah ya datar da mu. Alhamdulillah, kamar yadda aka ɗaukarwa wannan shirin lokaci ya cin mana. Da fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfani mu da abin da muke ji kuma muke sauraro daga gurin malamai, ya ba mu ikon aikatawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أنت الدنا وأنا على ثراك وليد قد نما سما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا وأنا على ثراك وليد قد نما سما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.